Sannun ku da zuwa. Sunana Usaini Ibrahim. Nan da gidan Makama ne, gidan tarihi, gidan mutanen da. Asalin zamanin da wannan gidan ita ce gidan sarki ta farko a Kano. Gidan Makaman nan an gina ta 1440. Gidan kanta shekarunta 586. Gida ne wanda aka gina a zamanin Sarki Abdullahi Barja. A lokacin wanda Sarki Abdullahi Barja ya gama gina gidan nan, sai mai da gidan da masarauta ta farko. A cikin jikokin Abdullahi Barja akwai wanda ake kiran shi Muhammadu Rumfa. Shi wannan Muhammadu Rumfan nan shi ya fara zama makama na farko a gidan nan. Me ake nufi da makama? Makama yana cikin majalisar sarki. Me ake nufi da majalisar sarki? Masu zaɓen sarki. Daga baya sai Muhammadu Rumfan nan daga makaman Kano sai ya zama sarkin Kano in 1463. A haka din ma sai ya ci gaba da zaman nan gidan nan. Amma daga baya sai decide in 1471, sai ya decide me yasa ba za a gina sabon gidan sarki ba. A lokacin aka decide aka gina gidan Rumfa. Wancan sabon gidan sarkin a zamanin Sarki Muhammadu Rumfa aka gina ta. An gina ta 1471 zuwa 1478. Bayan an gama gina wancan sabon gidan sarkin, sai suka bar nan, sai suka koma wancan sabon gidan sarkin. Sai aka bar wa sabo makama gidan nan. Da yanda gidan ta samu suna kenan, Gidan Makama. You are welcome. Nan ɓangaren muka zo nan ɓangaren, kun san an ce museum is a place where historical objects are kept. Museum gida ne wanda ake adana kayayyakin tarihi. Kun ga waɗannan randuna, randuna ne kala kala, ga sunan da shekaru daban-daban. To waɗannan randunan ana abubuwa kala kala da su. Na farko ana ɗan zuba ruwa a ciki saboda saukan baƙi, ana ajiye su daidai ƙofofin Kano wajen saukan baƙi. Na biyu kuma ana zuba kayayyakin abinci a ciki irin su hatsi. Na uku kuma ana rini a ciki. Kun ga ana zuba ruwa a ciki, ana ajiye su daidai ƙofofin Kano saboda saukan baƙi. Na biyu kuma ana zuba ruwa a ciki, na uku kuma ana rini a ciki. Waɗannan guda biyu a lokacin wanda ake titin Ƙofan Kabuga aka haƙo ta daga ƙasa in 1975. Kaga wajen shekara 51 kenan a lokacin ake titin Ƙofan aka haƙo ta daga ƙasa kenan. That's when they excavated it kenan, 1975. Wancan kuma a Garko, waɗannan kuma a Rano. To kun ga duk kowanne da shape ɗinsa. Kowanne gashi nan dai da shape ɗinsa, randuna gashi nan kowanne da shape ɗinsa. To in kuka duba ginin, ginin kanta na gargajiya ne. Irin wannan gidan akwai irin abubuwa kala-kala da ake amfani da su na gini. In kika duba, makuba ce wannan. Kun ganta, wannan makuba ce. Me ake nufi da makuba? Bawon ɗorawa ne da jar ƙasa da ita ake mixing, ake kwabawa, ake yin paint. To wannan Asian paint kenan. Shi yasa irin wannan gidan akwai irin abubuwa kala-kala da ake amfani da su na gini, irin su azarawa da ake jera a sama, su tubali, bulallukan zamanin da, su jar ƙasa, su bagaruwa, su makuba, su garin ɗaurawa, su katse, su marmara da ƙasan gini. To duk irin kayayyaki da ake amfani da su na gini kenan. To shi yasa irin wannan ginin ko zafi ake a waje, in kuka shigo ciki za ku ji ta sanyi sanyi. In sanyi ake a waje kuma, in kuka shigo ciki za ku ji ta ɗumi. Saboda me? Saboda irin duk abubuwa ake amfani da su duk na gargajiya ne. To you are welcome.